Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Yau muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Kamar yadda kuka sani, yau ranar karanto tambayoyi da amsoshi ce. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambayar farko ya ce salam, ko ta ce salam Anti Lami, wallahi ina cikin masifa.
Ya hayyu.
Sabon aure na yi, amma mijin da na aura a Abuja yake aiki. Nayi nayi ya dinga tafiya da ni yaƙi. Gashi ina matuƙar buƙatar mijina. Don wallahi har na sami admission na ga zan halaka idan ban yi aure ba. Na haƙura. To wallahi ta kai kullum sai na yi kuka da daddare. Na yi masa magana ya ce wai shari'a wata 4 ta ce, shi kuma yana zuwa bayan wata 2. Don Allah ku bani shawara, ina gudun matsa masa kada aure na ya mutu. To malam. To, dai dinga dai duba dai maslaha dai, maslaha dai. Ko da yanayin ɗan adam duka kowa ma wanda ya ji, wanda ya san irin wannan halin yake.
Wa kike wa nasiha a ciki? A'a, a'a, ma'ana namijin kike ko mace?
Eh, a ringa duba maslaha. Kowa
Wa zai duba maslahar nake so in ji da wa kike?
Ni abin da nake nufi, su ringa duba maslahar juna.
Eh.
Namijin a yanzu a yadda ake, ai yanzu shine abin da za a duba a kai. Na ce ringa duba maslaha, ai bai san irin wacce ya aura ba. Ko kuma dai wani abu da ya sabar mata da shi. To ai shine dama ba mazan ne suke sabarwa da matan ba.
To dangane kamar yadda mai jagorar shirin ta faɗa, zancen gaskiya ni ta wani ƙullin zan fara kalla abin. Ta ina ne zan fara kalla? Shine yawanci yanzu hirar Anti Lami a ci gaba da yin aure ta ci barkatai ko kamar lokaci ya ƙure yanzu.
Yauwa.
Tunda an riga an buraɗa 'yan mata, an buraɗa mata, an buraɗa maza.
Wallahi.
Yanzu is a high time, lokaci ne da ya kamata gaskiya a dinga yin aure ala basiratin. Mu dawo kan koyarwar mu ta addini. Addini wayayyen abu ne, kuma a buɗe abun nan Anti Lami. Mu daina ko me za mu siya muna ƙoƙarin mu san me za mu siya. Babu wanda za a zo a yi masa waya Anti Lami a ce ga mota nan ai tai sauƙi tai arha, kana son siyan mota turo kuɗi kawai. Gobe da safe sai ku tafi Kaduna da ita.
Tabɗijan.
Kowa zai ce to wannan me ya sha?
Cinikin kifi a ruwa ko?
Dan Allah ya miki albarka. To amma me yasa har yanzu ake aure kawai ya kalli mace ta kalle shi sai ya aure ta?
To.
Lokaci ya yi da yanzu ya kamata mu dinga wuce inda muke a yanzu. Ina yawan faɗa mun jajje kai kuɗin aure ko karɓar kuɗin aure, wai kawai sai a kawo kuɗi ai gashi wane ne yake son wance. Na ce wannan wani irin rayuwa muke? Ba za mu ba da ɗan bayani wane ɗin nan ga sana'arsa, ga gurin zamansa, ga gidansa, ga abu kaza, ba shi da gida amma sana'arsa kaza, mu 'yan asalin kaza ne. Shi kenan babu wannan abun. Babu sanayya, babu ɗabi'a. Baka damu meye ɗabi'ar 'yarka ba ballantana ka gaya wa yaro ko ka gaya wa wakilan yaro. Anti Lami wannan abun wallahi ko dabba za a siya wallahi mai hankali baya siya sai ya san ɗabi'arta. Nan muka buga misali da wanda ya je zai yi aikin ɗiban yashi ya je ya siyo jaki a ƙauye, ashe na kuturu ne mai bara. Jaki an ɗora yashi duk inda ya je ya ga mutane sai ya tsaya. Bara ya saba.
Shi ne.
Da ƙyar kafin ka tarbiyyance shi ya koma. Sannan akwai halitta, akwai mutumin da ya sani a jininsu ne ko uwa ta sani a jininsu ne, suna da sha'awa mai ƙarfi, suna da buƙatar namiji. Amma kuma kowane soloɓiyo in ya zo da karɓar kuɗin da 'yan kuɗinsa ko kuma da wani abu ba a damuwa a ƙwanƙwasa wannan ƙofar.
Da bincike.
Da Allah mutane, don Allah don annabi al'umma mu dinga ɗan wuce wannan. Idan ba a yi ba kai da za ka yi aure ka zama babba ne kai kana da larura.
irin wannan. Kana da sauƙin sha'awa, baka da buƙatar mace, kana da su guda huɗu, ado kake da su, yadda wata ta faɗa, ta ce mijinta baya iya biya musu buƙata, amma yau mata ɗaya da za ta fita sai ya ƙaro wata.
Ikon Allah.
Huɗun nan haka zai ajiye su. Ya ce to ɗan adam kala kala ne.
Gwarzo kenan. Gwarzon namiji.
Akwai wanda ado yake da su wallahi. Wallahi wani ado yake, wani kuma sha'awa ce ba buƙata ba.
Gaskiya wannan dai adon ne.
To duk wanda muka tarar da irin wannan peculiar issues ɗin, dan Allah mu dinga fito da shi a tattauna. Yanzu mun da ke jiki magayi, shi wannan larura ce da in ta kama mu za mu ci ubanmu. Duk abin sickle cell ɗin nan yanzu yin test ɗinsa ake.
Ta ƙwarai da gaske.
Saboda shi wannan larura ce ta zahiri. Amma bakka tsoron ka je ka auri wacce za ta je ta yi sanadin shigar ka wuta, wacce za ta je ka kasa yi mata, ka kasa biya mata buƙatunta har a kai yanayin da kuma za ka je ka saka ta a halaka, kai ma ka shiga halaka ɗin. To wannan wallahi muhimmin abu ne da ya kamata in muna cikin hayyacinmu mu dinga ƙaurace masa. Ka san ya ɗabi'arka take, ku tattauna da yarinya, ka fito mata da shi a fili. Idan ta san tana da akasin haka, wallahi sanda za ta lalata maganar auren baka sani ba. Amma idan ta san irin ta taka ce, shi ne shi yasa muka taɓa faɗa a shirin irin namu, wallahi a dinga tuntuɓar masu dalilin aure. Ba na nufin wai gama garin masu dalilin aure, ko a tuntuɓi masu shawarwari akan aure. Wa'innan su suna iya yin tambayoyin da ku junanku ba kwa iya wa kanku. Wallahi akwai wacce za ta zo za ta iya sakin jiki ta gaya wa mace mai dalilin aure, ni fa ga yanayin ɗabi'ata. Akwai matar da na sani wajen aure biyar ta yi. Anty Lami, auren nan yana mutuwa, ashe ita ba ta son namiji. Irin sau ɗaya haka da yanayi ne zai zo ta ɗan ji tana buƙatar namiji.
Yanayinta.
A kan haka auren yake ta mutuwa. Sai da aka haɗa ta da kuma masu dalilin auren ta faɗa, ana ciki sai ga wani shi kuma irin tasa larurar kenan.
Kuma tata dai to shi kenan, ka gani. Kai yanzu marasa lafiya nan su ma ɗin ai da za a haɗa da mai wannan ciwo da irin ciwon sa a siyi auren su a zauna lafiya.
Ehen, ga ciwuka yanzu waɗanda ake cewa mai ciwo in ya auri mai ciwo za a zauna kuma ba zai shafi 'ya'ya ba.
Eh, shi kenan. Eh.
To duniya ta waye. Wannan rigakafi kenan. Ke kuma dangane da tambaya da kika yi, lallai Allah yana halittar mutum natural ya zama yana da irin wannan ɗabi'a. Amma akwai wasu abubuwan da kuma mu muke sa kanmu. Za mu rage. Zancen gaskiya kenan. Akwai abubuwan da ake wanda yana motsa sha'awa, dukkan mutane da yawa sun san shi.
Sosai.
Kalle-kalle ne, cimaka ne, rashin aikin yi ne, tunda wata za ta zauna ta ci ta ƙoshi kuma babu komai.
Kalle. Shi kenan.
Amma akwai wacce in ta shiga kujiba kujibar rayuwarta, wallahi mancewa take ashe tana da sha'awa ma. Amma wata kin ci kin sha kin ƙoshi kin sa kayan kallo a gaba, kullum hirar ki kenan, hira a cikin kaza.
Na gaba.
Wallahi wataran ba ma buƙatar kike ba. Za ki ta sa kanki sha'awa wanda in kika buraɗa namijin ya kai wannan matsayin da zuciyarki take kaiwa, ki kasa kuma zama da shi a daɗin rai, ki ga yana azabtar da ke.
Sosai.
To a yi ƙoƙarin wannan rage abubuwan da aka san suna kawowa. Sannan na biyu, ki yawaita neman taimakon Allah da ɗaukinsa. Mace tana da cikakken zaɓi idan ba ta yi aure ba. Amma lokacin da ta yi aure, zaɓinta ya ragu, ya zama 50%. Saboda duk sanda ta ce za ta kashe aure, aure ai ba ita kaɗai ta ɗaura shi ba, da iyayenta da komai ko.
Sosai kuwa.
Sannan na uku, akwai zaɓi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nisa yake cewa wa in imra'atan khafat min ba'liha nushuzan aw irada fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Ma'anar ayar a taƙaice kalma kalma yake cewa idan wata mace ta ji tsoron miji zai iya ƙaurace mata, miji zai ƙaurace ya bijire ya rabu da ita, to babu laifi a kansu su yi sulhu a tsakaninsu, sulhu mai kyau, wa sulhu khair, su zauna a tsetsefe a yi abu. Abin da ba ma ganewa mata, namiji a shekarunsa na 40 ɗin nan ko duniya ce a gabansa da tara ta. Ke mace yawanci nauyi ce ke da gunsa, wallahi da 'ya'yansa da komai nauyi ne. Kawai dai an ɗan saka masa ɗabi'a ta son 'ya'ya da mata ne. Zayyana linnasu hubbi shawati minan nisa. An saka mishi matsanancin sha'awa da ƙauna na matan ne, shi yasa yake iya riƙe su da 'ya'ya, walwaldan da 'ya'ya. Amma nauyi ne a gurinsa, dukiyar nan tasa ta fi mishi komai. Shi ya saka mafi yawan lokaci kaga namiji yana mu'amala da mata, wallahi na wajen ma liƙe masa suke, bibiyarsa suke. Amma akwai shekarun da in ya ɗaga kuma hankalinsa zai dawo kanki.
Zai dawo.
To ke ma yanzu ki zauna a tsanake ki kalli yanayin ɗabi'arsa da sha'awarsa a matsayinsa na namiji. Sannan na biyu, na uku, da shi tsarin rayuwar tasa.
Sai ki gani. Amma kada ki ce za ki tari goshin jirgi, wai ki ga ke kina da muhimmanci akan sana'arsa, kina da muhimmanci akan kasuwancinsa, ko kina da muhimmanci fiye da abin da ya sa a gaba. A wa'innan shekarun gaskiya babu wannan, amma dai ina tabbatar miki idan wa in tasbiru wa tattaƙu, wallahi in dai kika yi haƙuri kuma kika ji tsoron Allah, to wallahi Allah zai tseratar da ke, zai baki mafita. Kuma kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata na jiya ne ko shekaran jiya, yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ki yawaita ayyuka na gari, ki yawaita ayyukan kirki da ibadu. Lallai wanda ya ayyuka na gari, man amila salihan min zakarin aw unsa huwa mu'minun falanuhiyannahum hayatan ɗayyiba. Lallai za mu rayar da shi rayuwa ɗayyiba mai kyau. Ai ko Bahaushe aka ce Allah ya ɗayyiba, ya san me ake nufi. Allah zai ba shi rayuwa mai kyau. Wala najziyannahum ahsana ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu ba su lada na gari. Mata, mu saka wannan a zuciyoyinmu, mu kau da kai, kada mu yadda mu faɗa wa haram don son zuciya. Duka yanayin da muke ciki wani na jarabawa ne. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Za mu samu lokaci a yi shiri akan abun na sosai insha Allah.
Salam, ne muku fatan alkhairi. Ni kam na sallama, na zuba wa sarautar Allah ido. Yau da gobe sai Allah. Aure yanzu sai haƙuri, ga sauyin rayuwa, ga maza ba sa son haihuwa. Ni ga kwanika, ga gaddama, ina kwanika wata 3 baya yadda to rubutun ne ana yi da ɗigo, in an yi da ɗigo har da ko har da ɗinki, har da ɗinki ga ciki ko ya kore ni wallahi abubuwan aka fi kiyayewa da su ya yi min sharri, iyayena suke zargina da mamakina, su ne min kallon marar mutunci.
Wata 3 baya ne?
To ya ce in dawo ga yara zai mai da ni yanzu ba daɗi. Kai gaskiya mu haƙura dai da iya abin da
Allah idan kin zo, idan kin samu lokaci ki kira wayar ki ɗan yi bayani, amma dai kawai dan a minti ɗaya abin da za mu faɗa yana ɗaya daga abin da ko da yaushe shirin nan yake kaiwa.
Eh, yauwa, don ta yi bayani ba.
Shi aure yadda mai fannin ta'amul ya faɗa, wani migration ne, ɗaukan kanka ne daga wani guri ka kai wani guri da kake baƙo, da wa'inda ba su saba da kai ba, baka da alaƙa ta jini da su, musamman ga mace. To wajibi ne ki karanci yanayin kuma ki ga me za ki adjusting. Mai hankali baya cewa sai rana ta daina fitowa ta gabas ta ɗan karkace don ya ji daɗin rayuwarsa.
Eh, na.
A'a, shi yake karkata ya nemi inuwar, ba tsayawa yake ta fata da godon sai rana ta karkace ko sai wata ya karkace ba. Ita rayuwar ɗan adam na ƙasa shi yake adjusting. Ba duk sonki da yadda kike so rayuwa ta kasance, idan kin je gidan aure lokacinki yana zuwa shine a ƙarshe. Who laugh last laugh best. Ke ce daga ƙarshe miji idan ya yi rauni, ‘ya'yanki suka girma akan ɗabi'arki, za ki ji daɗin aure, za ki naki mulkin. Saboda haka ko kwanuka ne da ke, ko ya miji yake, ko ya kika tsinci gidan aure, ki koyi rayuwa da abu normal. Da aka gama kai komo da tsorata mu akan corona, sai suka zo suka yi wani shiri wai rayuwa da corona. Wai mu koyi rayuwa da ita, ma'ana rayuwa da matsala.
Rayuwa da ita.
Mu koyi rayuwa a cikin abubuwan da muke ganin su matsala ne, abubuwan da muke ganin ba ma son su. Ma'aiki ya koya mana, sai da ya shekaru ma'aiki yana Madina a matsayin annabi. Bayan shekarun da ya a Makka Anty Lami, ya tafi Madina ya kafa daula, amma a ɗakin Allah akwai gumaka. Bai rushe wasu ba sai da ya zo fatahu Makka. Kuma ba abin da ma'aiki ya tsana irin shirka, kuma shirkar ake a ɗakin Allah. So haƙuri ake so a yi mana da matsala, abu yana ci mana rai a zuciya, amma mu iya rayuwa har mu samu nasarori a cikin rayuwa. Mata, ku daina firgita. A shirinmu na kwanakin nan da muka yi, kun ji yadda muka fito da potentiality ɗinku, ƙarfin halittarku da gogewarku, da yadda kuke da abin da za ku iya. Kawai dai kuna raina kanku ne, wallahi tallahi wani abu ne akan matar sarki.
Da da ido
Da da ido da na gani, da mace ta san wace halitta Allah ya mata ko, wallahi da maza sun gaya wa junansu. Dan in ta zana layi wallahi ba zai tsallake ba. Kawai fita take daga ɗabi'arta. Sai ta gigice. Allah ya kiya mana.
Amin.
Kash, masu sauraron mu da kuma kallon mu, to za mu dakata a nan, amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato a yi liking kuma a yi sharing, sannan kuma a yi subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Mun gode.